Sauti na huɗu, bayani kan halaye da yake zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Ilimin halaye yana da salo, salonsa kuma salo ne na hankali. Mana dama akwai halaye, amma sai zamanto addinai sun zo su karfafi wannan halaye. Don haka ne za ka ga mun samu ruwaya daga manzon rahama da take ni da wannan al'amari mai girma, cewa lalle an aiko ni ne domin in kammala kyawawan halaye. Akwai magana mai daraja ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da ya nuni zuwa ga cewa an aiko shi ne domin cika kyawun halaye. Muna iya duba Kanzul Ummal na Almuttaki Alhindi Alhanafi, hadisi na 5217. Kenan kafin zuwan manzon rahama akwai halaye da hankali yake riskarsu, kuma addini ya tabbatar da su. Shi sa za mu ga wasu rayun ma sun zo suna masu nuni da mutum ya jarraba kansa da halaye. A cikin littafin Amali na Asaduk, shafi na 184, Imam Sadiq yana cewa Allah ya keɓanci manzon Allah da kyawun halaye, ku jarraba kanku a kansu, idan kuna da su ku gode Ubangiji, ku sake yin kwaɗayin ya ƙara muku. Daga ciki sai ambaci 10 daga ciki. Daga cikinsu akwai yaƙini da wadatar zuci da haƙuri da godiya da juriya da kyawun hali da baiwa da kyauta da kishi da sadaukantaka da mutunci. Don haka halaye na gari ɓangare ne na addini, addini ɓangare ne na halaye na gari. Halaye suna da faɗi sosai, sun fi addini faɗi, saboda al'amari da yake ƙarƙashin hankali, wanda shi kuma hankali ya fi komai faɗi. Kuma abin da hankali ya tabbatar, hukunci na shari'a na addini yana tabbatarwa. Don haka ne ma halaye suka zamanto suna ƙarfafa addini, addini yana ƙarfafa halaye. Duk addinin da ya saɓa wa halaye na gari ba addini ba ne na Ubangiji, ba addini ba ne wanda hankali ya yarda da shi. Akwai maganganu masu yawan gaske a ilimin hikimar addini da falsafarsa wanda ya zo a littattafai daban-daban kan alaƙa addini da halaye, alaƙa ce mai ƙarfi. Mu duba Dar Amadi bar Falsafe Din, shafi na 149, 150 da 147, 148, da Tarihi Falsafe juz'i na 6 shafi na 342 zuwa 345 da sauransu, kamar Sayar Hikimar Dar Urufa shafi na 357, 358. Don haka faɗin cewa akhlaq kyawawa sun saba wa addini ya gini ne gaskiya a bisa tunani na jabu wanda yake kallon addinin jabu, ko kuma a tunanin kansa ne na jabu. Domin addini yana lamunce samar da hankali kubatacce da kuma ƙarfafa hankali kubatacce. Don haka addini a kodayaushe yana ƙarfafa yin kyawun halaye na gari wanda yake hankali yake riska. Baya yiwa ya zamanto hankali ya tabbatar da abu kyakkyawa sai addini ya zo ya rusa shi ko ya saba masa. Addini yana ganin ruhin ɗan adam tabbatacce ne, kuma yana da bukatu nasa na baɗini da tsarkin rai, kuma yadda jiki yake buƙatar tsarkin rai. Wannan matsala ce ta hankali da addini. Kuma ruhi nan dawwamamme ne tabbatacce, don haka yana buƙatar tsarkake shi daga dukkan dauɗa da ba shi sifa dukkanin sifofi kyawawa da ya mishi ado. Allah subhanahu wa ta'ala ya kimsa wannan a cikin halittar mutum, kuma lallai Kur'ani mai girma ya nuni da wannan, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah ya kimsa mutum sanin wannan.
Don haka ne hankalin ɗan adam ya zamanto bisa tsarin hali na gari yana fahimtar duk abubuwan da ake faɗa kyawawa. Nam addini ya zo ya kammala wani abu wanda yake tayi hankali ya ƙi riskarsa. Misali, hankali yana riskar kyautatawa iyaye suna raye, amma ba mamaki ya ɗauka an sun mutu shikenan, babu kuma wani abin da zai musu. Amma addini sai ya zo sai ya kammala wannan, sai ya ce idan sun mutu ma dole ka kyautata musu. Misali, ya kyawun ayyuka ya ba su ladan, yi alheri ya ba su ladan, ya gina wata rijiya ya ba su ita kyauta, duk ladan yana je musu. Yi sallah ta nafila ko wani abu ya ba su ladan. Mai abubuwa dai daban-daban za su iya kasancewa wanda suke nuni zuwa ga cikon kyawun halaye. Ruwaye suna zuwa sun yi nuni da wannan, domin idan ya ci gaba da kyautata musu bayan mutuwarsu za a ci gaba da rubuta shi mai bin iyaye. Amma idan ya dakatar da kyautata musu bayan mutuwarsu za a rubuta shi mai saba iyaye. Wannan addini zai zo ya kammala irin wannan janibi. Bahasinmu zai iya gangarowa kan cewa kenan akhlaq bayan sun kasance na hankali, wato kyawun halaye sun kasance ƙarƙashin hankali da addini, kuma hankali da addini suna kallon waje, musamman ma da ya zamanto sun zamanto abu ne wanda yake matlakai ba nisbiyai ba, wato abu ne na sake ba kaidi. A kodayaushe ƙarya mummuna ce, kodayaushe gaskiya kyakkyawa ce, riƙon amana kyakkyawa ne, cin amana da ha'inci mummuna ne a kodayaushe, a kowane waje, a kowane zamani. Ba zai yi ba a samu wani waje a ce sun canja, ba zai yi ba kuma a samu wani waje a ce mai wani zamani sun canja. Saboda haka abin da yake reality ne, idan aka ce gaskiya, wane ya yi gaskiya, ma'ana wane ya dace da reality, ya dace da hakika. Idan aka ce wane ya yi karya, ma'ana ya saba da reality. Wannan ne ya sanya cin amana da sauran munanan ayyuka, hassada, girman kai, rashin dogaro da Ubangiji, kwaɗayi suke tasiri a cikin wannan duniya. Har Kur'ani ya shelanta cewa zahar al-fasadu fil barri wal bahar bima kasabat aidin nas. Fasadi babba ya bayyana ruwa da tudu saboda abin da mutane suka yi. Duk sanda wani ya karya tana tasiri a cikin duniya. Duk sanda wani ya ha'inci yana tasiri. Hadisai sun zo da yawa. Idan zina ta yadu a cikin al'umma, za a cire albarka daga wannan al'umma ɗin. Idan suka hana zakkafa, za a cire aminci. Da yawa fitintunu da musibu da suke faruwa sakamakon ayyuka munana na hana haƙƙin Ubangiji. Ɓangaren hukuma ba su sarrafa dukiyar ƙasa daidai ba, ɓangaren masu ba da zakka ko humusi ba su bayar ba, ɓangaren da suke da rumbun dukiya a hannunsu da iko a ƙasa da madafan iko sun wawashe. Mutum ɗaya na iya wawashe haƙƙin mutum 100,000, wani ma yana iya satar haƙƙin miliyan 100. Kuɗin da za a iya ba in an raba mutum miliyan 100 zai iya ba su jari mai kyau, ya wawashe shi, sai bala'i ya sauka. Muna iya auna su da abubuwan da suke bayyana a zahiri. Idan aka ce sata abu ne mummuna, kyauta abu ne kyakkyawa, ka je cikin mutane ka yi kyakkyawa, ka yi kyauta, ka ga me zai faru. Sannan ka duba wanda ya sata a cikin society, a cikin al'umma, ka ga me yake faruwa a kansa. Musamman ma wasu yankuna da mai satar da masu kama mai satar ba su da kyawun halaye, ya saci abu kankani sai su kona shi da ransa. A cikin wannan ƙasashe namu, cikin wannan garuruwa namu, akwai yankunan da suke haka. Shi bai yi akhlaq ba, su ma ba su yi akhlaq ba. Da wannan ne sai aminci ya kawo daga cikin society, cikin al'umma, sakamakon rashin akhlaq. Shi ne Kur'ani yake nufi fasadi ya bayyana a kwari da tudu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.